Fiye da shanu 340 aka sace mana a watan Yuli a jihar Benue. Koken ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah kenan ta bakin Ibrahim Galma, sakataren ƙungiyar. Ibrahim Galma ya yi kalaman nasa ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, wadda aka raba wa manema labarai kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Ya kuma ce masu satar shanun sun fara ne daga ƙaramar hukumar Agatu a ranar 19 ga watan Yulin shekarar 2025, inda wasu da ake zargi daga al'ummar Eguma cikin ƙaramar hukumar ta Agatu suka sace shanu 73 mallakar wani bafullatacen makiyayi Sale Abubakar. Sai kuma na ranar 21 ga watan Yuli, wata ƙungiyar miyagun matasa daga yankin na Agatu suka sace shanu 80 mallakar Ardo Sarkin Fulani na Bagana. Duk da an yi nasarar gano 30, amma har yanzu ba a gano 50 ba. Na baya-bayan nan shine satar shanu da aka yi a ranar 24 ga watan Yuli, inda wasu shanu 213 mallakar Garamu Baba suka yi ɓatan dabo bayan da wasu ɓata garin matasa daga Agatu suka sace su. Galma ya ce wannan matsalar tana ƙara yawaita har zuwa yankunan Goma, inda rahotanni ke yawa kan satar shanu da kashe makiyaya. Ƙungiyar ta Miyetti Allah ta yi kira ga gwamnatin jihar ta Benue kan ta yi bincike kuma ta kama masu laifi tare da biyan waɗanda iftila'in ya shafa domin samun wanzuwar lafiya tsakanin manoma da makiyaya. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.